Kainuwa Dashen Allah, littafi na 1 da 2. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa, littafi na 1 da 2 za mu shige. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a littafi na 1 da 1 mun dakata ne a daidai inda kallonta ya cikin wani yanayi ya ce, wa ke zancen wannan matar da ita ta ja ma kanta ciwo da danganin bayana? Me yasa in za ta yi sharrin ba zai tsaya iya kaina ba? Menene dalilin na haɗawa da ke? Allah sarki. Wannan kenan akan a nan muka dakata ko? To kuma je zuwa. Kallonsa ta ji yayi zuciyarsa ta kara kara. Ji yayi zuciyarsa ta kara karaya, miƙewa yayi da sauri ya fito daga ɗakin. Bakin ciki ya addabe shi, ɓangaren Magajiya ya nufa rai a ɓace. Tana kwance, Khadija ce kawai a gunta, tana zaune tana matsa mata kafa. Kallo ɗaya ya ma Khadija ya mai da dubansa kan Magajiya, yana kallonta ya ce, ta farfaɗo? Khadija ta kalle shi, ba shakka ta fi kowa sanin yana cikin wani hali, sai dai ita kam ta rasa inda matsalar take. Ta tabbata Umman Turab ba za ta taɓa yin haka ba. To me ya faru? Daga ina aka samu matsalar? A hankali ta amsa mai baya. A hankali ta amsa mar, bata farka ba yaya. Idanuwansa na kan Magajiya ya ce, dan ba mu guri. Miƙewa ta yi jiki a sanye ta yi waje. Zuciyarta a karye, ba shakka ta san jiya ya Turab ko bacci bai samu ba. Juyawa ta yi ta kura ma ƙofar ɗakin ido. Ya za ta yi ya Turab? Ya za ta yi da ya Turab? Ya za ta yi ta taimaki mahaifiyarsa? Abu Turab bayan ta fita ya kalli Magajiya ya ce, kina ƙoƙari, na kuma jinjina miki a salo na makirci da iya tuggu. Kin fi mahaifiyata girma, amma saboda kina son ganin bayana kika ajiye girmanki. Gani yayi ta buɗe idanuwanta, kallon mamaki ya mata ya ce, idonki biyu. Murmushi ta sake na tsananin mugunta ta ce, Turab, na ji da ka fahimci na girme uwarka, ka ga alama ce ta ko'ina bata isa ta ja da ni ba. Duk sanda ka nemi izinin durƙusawa da bani haƙuri, lokacin zan saurare ka. Tana gama faɗar haka ta mai da idanuwanta ta rufe. Tsananin mamaki ya hana shi magana. Kallonta ya cikin takaici ya ce, zan baki mamaki wallahi, wahalar da mahaifiyata da kika yi da kuma zagin da kika sa aka yi mata. Kasa karasawa ya jin an turo ƙofa. Abdulmajid ne yana shigowa ya ce, malam, yi waje ko? Ta yaya ma Khadija za ta bar ka kai kaɗai a ciki? In ka karasa ta fa.
Abu Turab ya kalle shi kamar zai yi magana, sai kuma ya yi waje. Khadija tana tsaye ta ga ya fito. Kallonsa ta yi cikin tausayawa, ko kallonta bai ba ya yi gaba. Kansa ya dafe cikin tsananin takaici. Sabi'u ne ya nufo shi cikin hanzari. Yana karasowa gun Abu Turab ya kalle shi. Kafin ya yi magana Sabi'u ya ce, Yarima, ko zuwa za mu yi ku yi magana da Gimbiya? Na ɗauko namban da ta kira da ita, mu je don Allah ka kira ta. Yanzu nan ta saka aka kira, yanzu ta saka aka sake kira na, ta ce ko magana ne
a haɗa ku ku yi. Abu Turab ya ce, mu je to. Da yake akwai landline a ɓangaren Basira, nan suka nufa. Sabi'u ya danna nambobin, bayan sun gaisa wacce ta ɗaga ya ce, Gimbiya suke nema, ga Yarima Turab ɗin nan. Ta ce to. Ba a daɗe ba Bilkisu ta amshi wayar, nan ya miƙa wa Abu Turab bayan ya gaida ta. Abu Turab ya amsa, Sabi'u kuma ya fita. Shiru ne ya ɗan ratsa kafin Abu Turab ya ce, kuna lafiya? A hankali ta ce, na ji abin da ya faru. Ya umman taka? Mamaki ne ya kama shi don bai yi zaton abin da zai ji daga gare ta ba kenan. Bata jira amsar da zai bata ba, ta ce, an ce ba za ka samu damar zuwa ba. Ya ce, Bilkisu, kin san halin da nake ciki, sannan umman ba ta jin daɗi. Kai ta jinjina ta ce, na fahimta. Abba na ya ce zai sake tunani akan aurenmu. Ya san hakan zai faru, sai dai bai yi tunanin ji daga bakinta ba. Murmushi yayi ya ce, na sani dole ne hakan ya faru, duba da yanayin da muka shiga. Ko ni ne mahaifinki, dole ne na sake tunani akan auren. Ji yayi ta ce, abin da ya sa na kira ka shine ina so in tuna ma abu biyu. Kada ka bari wannan abin ya kwantar da kai. Ban san me ke faruwa a masarautar ku ba, sai dai na san abu ɗaya: in har ka bari aka ci galabarka akan wannan abin, ba na ji za ka farfaɗo daga kuncin abin. Zan duba in gani, zan kuma sanar da abbana akan mu jira mu gani in za ka iya warware matsalar nan.
Da ka shiga. Na san zuciyarka da kakkiya ce, zuciya ce kuma ta 'ya'yan da suka kasance jarumai. Don wannan dalilin ne yasa na aminta da kai. Sai dai jin muryarka yanzu ya nuna min mahaifiyarka ita ce lagonka. In har aka biyo ta ɓangaren mahaifiyarka, alama ce ta an gama cutarka, an kuma rufe ma tunaninka da jarumtakarka. Idanunsa ne suka canja daga kalar tausayawar da suke ɗazu. Murmushi ya sake ya ce, na gode Bilkisu, jin kalamanki ya sa na fahimci dalilin da ya sa aka biyo ta bayan mahaifiyata. Don an san ba zan iya yin komai ba, zuciyata za ta raunana, ta hana ni tunanin komai, ta sa ni cikin ruɗani da tausayawa. Zai sake magana ya ji ta katse wayar. Ajiye wayar yayi ya bi da murmushi. Lallai Bilkisu jinin sarauta ce ta asali, har daga jin muryarsa ta fahimci abin da ya kamata ta faɗa mai. Miƙewa ya nufi waje. Mairo wacce ta taho da magani ta gan shi, ta ɗauka za ta gan shi cikin yanayi ne na tashin hankali. Kallonta yayi ya ce, Mairo kin iso?
Mairo ta tsaya kawai tana bin sa da kallo. Kai ya ɗan langwabar kaɗan ya ce, lafiya wannan kallon fa? Cikin mamaki ta amsa mai, yaya Umma ta warke ne? Kai ya girgiza alamar a'a, ya ce, baki taho mata da magani ba ne? Ko samu ne ba a yi ba? Ta ce, to ko an gano gaskiyar ne? Kallon rashin fahimta ya mata, ya ce, menene? Ta ce, na ganka ne kamar abin ya daina damunka, sannan idanunka suna ɗauke da confidence. Murmushi ta ga ya sakar mata, ya ce, ni kaina ban sanya aka yi ba, bayan na yi wata 'yar karamar waya na samu kaina cikin wannan yanayin.
Tana ƙoƙarin tambayarsa wace irin waya ya yi, ji ta ya ce, shiga ciki, ina da abin yi. Kafin ta yi ƙoƙarin magana ma ya yi gaba. Komawa ya yi ɓangarensa, ya yi wanka, ya ɗauko kayan haɗaɗɗu ya saka. Shadda ce bugaggiya light brown, ya yi kyau sosai da sosai. In har ka gan shi, to fa lallai za ka ɗauka wani taro na mai muhimmanci zai je. Haka ya fito hankalinsa kwance. Garzali na ganinsa ya miƙe ya biyo shi yana tambayarsa inda za su. Turab ya ce, ɓangaren Umma babba za mu. Bayan ya shige ne ya ga ragowar matan sarki da kuma matan kannansa a zazzaune suna gulmar abin. Da alama dubiya suka zo suka bige da gulma. Ganinsa ya sa kowa ya ja bakinsa ya tsuke. Abu Turab fuskarsa ɗauke da murmushi mai sanyi ya gaishe su. Haka kowa ya dinga amsa gaisuwar a kunyace don sun tabbata ya ji me suka ce. Kowa sai da ya yi mamakin ganin yanda ya ɗau kwalliya duba da yanayi da suke ciki. Kwankwasa ƙofa ya yi, Khadija ta taso tana tura ƙofar. Ta yi ido huɗu da Abu Turab tana riƙe da ƙofar take bin sa da kallo. Kallon ta yi kallo na bege, sai dai bayan da zai yi. Da sauri ta katse kallon da take mai ta ce, barkanka da zuwa. Ta ƙarasa maganar tare da matsa mai ta bashi guri.
Amin, ta ƙarasa maganar tare da matsa mai ta bashi guri. Magajiya ce a kwance kamar ɗazu, sai dai Abdulmajid na zaune a ƙasa yana cin abinci. Murmushi ya sake sannan ya kalli Khadija ya ce, ni ma zan ci abincin. Da sauri Abdulmajid ya kalle shi dan da ya ɗauke kai da ya yi ji muryarsa. Khadija ta kalle shi, ita kanta ta yi mamaki, sai dai amsa mai ta yi kawai da to, ta yi waje. Abu Turab ya karasa tura ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Abdulmajid ko amsa mai bai ba, sai kallon mamaki da yake binsa da shi, wannan kwalliyar fa. Abu Turab ya karaso ciki ya zauna gaban Abdulmajid ya ce, Abdulmajid barka da warhaka. Bai amsa mai ba, sai kallon mamaki da yake mai. Shi ma bai nemi amsar tasa ba. Kallon magajiya ya ce, har yanzu umman tamu bata farfado ba? Ina tsoro kar mu je ta wuce ta can kasan matsalar. Ina ta tsoro kar mu je ta wuce ta can ƙasar Misral. Ka san guba akwai illa ta gasken gaske. Yadda yake maganar kai ka ce irin abokinsa ne Abdulmajid ɗin. Abu Turab ya kalle shi ya ce, ka yi shiru ko baka neman mata sauƙi ne? Abdulmajid ya saki wata dariya ta takaici ya ce, duk duniya inda wanda zai fi damuwa da ciwonta, ai bana ji ya kai ni ko? Jinjina kai ya shiga yi yana cewa, gaskiya ne kuma ka yi magana a nan. Sai dai ni kaina ina mata fatan samun waraka don ciwonta duk ya hana ni sukuni. Mamaki da takaici ma sam ya hana Abdulmajid magana. Abu Turab ya ɗan furzar da wata iska ya ce, ta ina zan so. Abu Turab ya ɗan fusgar da wata iska ya ce, ta
Zan so ummanmu ta gangara bayan ko bikina da Gimbiya Bilkisu bata gani ba, sannan bata ga ɗanta akan mulki ba. Ba shakka wannan kalma ta hawa mulki ta kona ma Abdulmajid rai. Cikin zafin rai ya miƙe a zuciye ya kai ma Turab naushi a kauci, wanda hakan ya zo da daidai Khadija ta shigo ɗauke da abinci. Tana ganin Abu Turab ya faɗi, ta saki abincin ta yi gunsa da gudu. Kallonsa ta yi cikin tsananin kulawa ta ce, "Yayi sannu." Sannan ta ɗago ta kalli Abdulmajid cikin takaicin abin da ya aikata ta ce, "Yaya, kana hauka ne? Ta yaya za ka naushe shi?" Idanuwa Abdulmajid ya zaro ya ce, "Khadija, ne kike faɗawa haka?" Idanuwanta ta rufe gaba ɗaya cikin masifa ta ce, "An faɗa ma, ta yaya za ku dinga abu san ba kwa tunani ne? Me Turab ya maka dan ya zo duba Umma ko dan ana zargin mahaifiyarsa?" Wannan kururuwar tasa ya sa mata wanda suke zaune a falo lekowa cikin ɗakin, dama Khadija bata ko rufe ƙofar ba. Abu Turab ne ya sauya fuska zuwa yanayin tausayi ya ce, "Khadija, ki bari, menene hakan kike yi? Laifi ne, laifi ne in yaya ya hukunta kaninsa? Allah sarki, lalle kai ma dai ka zo da naka tugun kenan. Kuma je zuwa dai kawai kuka." Kallonsa ta cikin tsananin tausayawa, idanuwanta sun ciko da kwalla ta ce, "Yaya, kalli fa gefen bakinka ya fashe fa." Magajiya da ke kwance tana jin duk abin da ke faruwa, ji ta zuciyarsa kamar za ta fashe, ba shakka sai ta ci mutuncin yaran nan. Abdulmajid ganin yadda Khadija take ma Abdul, yadda take ma Abu Turab hawaye ya sama ya kasa magana. Tsawa ya buga mata ya ce, "Ke dan gidanku, fita daga nan." Kallonsa ta yi fuskar ta a turmuɗe cikin tsananin ɓacin rai. Abu Turab ya ce, "Fita mana." Juyawa ta yi cikin takaici ta nufi ƙofa. Tana fita ta yi gida, tana tafe tana hawaye. Allah sarki, magajiya da ta ɗauka Khadija ta fita, sannan ba kowa a ɗakin kenan sai Abu Turab da Abdulmajid. Ta miƙe cikin ƙonar rai za ta yi magana. Idanuwanta ne ya sauka akan matan da ke laɓe jikin ƙofar ɗaki, su ma kallanta suke cikin mamaki. La, magajiya ta farfaɗo? Nan suka shigo ciki. Abdulmajid ya rintsa ido na takaici sannan ya kalli Abu Turab. Gani yayi Abu Turab ya sakar masa murmushin rainin hankali, miƙewa yayi ya ce, "Umma, kin farfaɗo? Kin gane ni?" Wani irin kallon tsana da takaici ta ma Abu Turab, dan gaba ɗaya ya wargaza mata shirinta. Ita ta taso sai an ma Basira hukunci mai tsanani kafin ta nuna musu ta farfaɗo, sai an ɗauka ta kusa mutuwa tukunnan. Kowa murna ne ya bayyana a fuskarsa. Abu Turab ya so sakeya ya ce, "Lallai na yadda mai maganin nan ya iya bada magani, daga bata yanzu har ta warke." Kallonsa suka yi cikin mamaki suka ce, "Yanzu ka kawo mata?" Kai ya ɗaga alamar e, sannan ya kalli Abdulmajid ya ce, "Ko yaya?" Abdulmajid bakin ciki ya sa kawai ya ɗaga kai. Nan suka fito cikin tsananin farin ciki. Suna fita magajiya ta kalli Turab kallon takaici ta ce, "Kai ba za ka tafi ba? Uban me kake jira a kuma?" Fuska ya canja ya ce, "Umma, ina kike so in je bayan yanzu kika farfaɗo? Ke kanki ai ba za ki so ɗanki ya bar nan ba." Kallonsa ta ce, "Mene?" Ya ce, "Abin da kika ji na ce. Ni ai yanzu tunanin dawowa kusa da ke nake yi saboda na kula ba kya son na yi nesa da ke." A zuciye Abdulmajid ya fisgo shi ya ce, "Kai wai kanka ko ya zare ne?" Hannu Abu Turab ya sa ya ture shi da ƙarfinsa sannan ya nuna shi da yatsa ya ce, "Gargaɗi ne zan maka. Ka tsaya ka saurare ni da kyau. Yau ina so ya zama rana ta ƙarshe da za ka kara gigin taɓa ni. Wallahi duk ran da ka sake ina sanar ma duk abin da ya biyo baya. Kai kai saye da kanka." Sannan ya kalli magajiya ya ce, "Umma, ya kike jin jikin? Kina farin ciki da dawowa duniya da na taimaka miki kika yi da wuri? Kin ga yanzu kafin na fita daga nan zance zai kai wa mutane na maganin da na baki kika warke da kuma wulaƙanta ni da Abdulmajid yayi dan na zo baki magani. Ya ɗan langwabar da kai ya ce, "Ya kika gani Umma? Please. Plan ɗin ya shiryu ko?" Ta cika tab, wani irin kallo ma kawai take bin sa da shi. Abdulmajid ma ya gama cika, juyawa yayi ya fara tafiya har ya kusa iso ƙofa sai kuma ya juyo ya ce, Ina taya ki murna Umma, don Gimbiya Bilkisu bata yada ni ba akan wannan al'amarin. Na gode da kara bani ƙarfin gwiwa da kika yi na aurenta. Yana kaiwa nan yayi waje. Magajiya yana fita ta juyo ta kalli Abdulmajid cikin tsawa ta ce, "Fita." Waje yana fita ta kama bargon da aka lulluɓe ta da shi ta matse da ƙarfi, kai ka ce juye mai bakin cikin take yi. Ɓangaren mai martaba ya nufa. A hanya ya ga jakadiya tana ganin sa ta iso da sauri ta ce, "Ikon Allah, ashe Yarima kai ne ka samo mata magani?" Bai tanka mata ba, sai dai yana tsaye. Ta ce, Gaskiya ne, amma ni kam Yarima ban so ka cece ta ba. Kana ganin halin da ta saka mahaifiyarka a katse ta yayi." Ya ce, "Jakadiya, in za ki faɗi abu ki faɗa, amma bana son zancen gulma." Ya juya ya yi gaba. Zance ya yaɗu a masarauta akan Abu Turab shine ya nemi mata magani. Ba shakka in har mahaifiyarsa ce take neman kashe ta, ba za su taɓa yarda ɗanta ya nemo mata magani ba. Wannan labari ya sa mutane da yawa sun canja zarginsu na cewa Basira ce ta ba ta gubar nan. Zaune yake a gaban mai martaba sarki ya ce, Ka kawo min shaidu ne?" Abu Turab ya ce, "A'a, sai dai na rage zargin da ake ma ummana." Ya ce, "Kana tunanin wannan ya isa?" Kai ya girgiza alamar a'a. Ya ce, "Sai dai rage zagi da gulmar da ake mata. Gaskiya kuma zan bayyana ta ko ba yanzu ba. Na kula in na ce zan nemi gaskiya yanzu ba zan taɓa samun komai ba, don na tabbata magajiya ta riga da ta gyara komai." Sarki ya jinjina kai ya ce, "Na fahimce ka." Abu Turab ya ce, "Sannan maganar Gimbiya Bilkisu." Ya karasa faɗar sunan yana sunne kai kasa. Sarki ya ce, "Ina jinka, dama ina ganin zan shiga gunta ƙarshen satin nan." Murmushi mai martaba ya sake ya ce, "Na ji daɗi da fahimtarka da kuma amincewarka. Allah ya kai mu ƙarshen satin lafiya." Abu Turab ya amsa da amin. Wannan kenan. Miƙewa magajiya ta daga kan gado cikin tsananin takaicin abin da Abu Turab ya mata. Abin haushi ji ta yi baiwarta tana sanar da ita isowar baki don taya ta murnar warkewarta. Haka ta ba da umarni suka shigo kan gado ta koma ta zauna. Kowa ya zo taya ta murna sai ya jinjina ma Abu Turab da ƙoƙarinsa. Wannan abu ya fi kular da ita. Wasu don gulma ma so suke su ji me ya haɗa Abu Turab da Abdulmajid. In ta ji haka sai dai kawai ta ce zancen mutane ne kawai, amma su ba abin da ya haɗa su. Sai wajen magariba ta samu sauƙi, ta yi wanka ta sa kaya, sannan ta aika a kira mata Hisham. Wannan kenan. Mairo kuwa bayan ta ba Umma maganin nan ta dafa mata abinci ta ba ta ci. Suna zaune labarin abin da ya faru ya iso musu. Wannan labari ya sa Umma ɗan jin dama-dama. Mairo kuwa ji ta yi Abu Turab ya kara birkita ta. Ba shakka jinin sarauta na yawo a jikinsa, ba shakka kwakwalwarsa da basirarsa tana aiki. Sai wajen mangariba ta baro ɓangaren Basira. Basira sai godiya take ta yi mata. Tana tafe tana murmushi don ba shakka hankalinta ya kwanta da abin da ya faru. Sam bata kula da shi ba. Ta dai san ta wuce wasu daga gefenta, sai dai bata san su waye ba. Tana tafiya kawai ta ji an cafko hannunta ta baya. A tsorace ta juyo don sai da gabanta ya faɗi lokacin da ya riko ta. Kallon mamaki da takaici ta sakar masa, sannan ta kalli hannunta ta ce, "Malam, sake ni ko?" Ya ce, "Ina son magana da ke." Ta ce, "To don kana son magana da ni sai aka ce ka riƙe min hannu? Sake ni tun kafin mutane su gan mu." Ga mamakinta gani ta ya kara kankame hannunta ya ce, "Kina tsoron a ganmu ne?" Kokarin ƙwace hannunta ta shiga yi tana cewa, "Me hakan?" Abdulmajid ya matso dab da ita kamar zai rungume ta, tsoro ya sa ta yi baya. Karfi ya sa ya riƙo ta cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Za ki biyo ni ko sai na rungume ki a nan?" Idanu ta zaro ta ci gaba da ƙoƙarin ƙwace hannunta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Gimbiya, mu je ko?" Ya karasa maganar tare da sakar mata hannu sannan ya nuna mata hanya. Harara ta maka mai sannan ta yi hanyar da ya nuna mata. Ɓangarensa ta nufa da ita dai a tsakar gida ta ja ta tsaya tare da haɗe hannayenta. Kallonta ya ce, "Mu je mana." Ta ce, "Mu je ina kenan?" Da kai ya mata alama da ciki.
Harara ta kara maƙa mai ta ce, daɗin abin ni ɗin da hankalina, ba wai a bola ka ganni ina tsince-tsince ba. Dariya ya sannan ya ma masu kula da shi alama da su fita. Suna fita ya fara matsowa inda take. Hannu ta ɗaga mai ta ce, dakata daga nan malam, ko kuma wallahi in sa maka ihu. Ya ce, wayyo da na ji daɗi, ni ai so nake ki sa min ma ihun, kin ga ko duk abin da za a yi na riga na mallake ki kenan, don sarki zai sa ni aurenki saboda rufin asirin mahaifinki. Kallonsa ta yi kallon tsana ta ce, wai don Allah in tambaye ka, ana so dole ne? Sai kuma ta girgiza kai ta ce, ba ma haka ba ya kamata in ce ba, ma haka ya kamata in ce ba, don ba so na kake ba. Ya ce, Mairo, abin da zaki ce kenan? Wallahi tun da nake a duniya ke ce mace ta farko da zuciyata take so. Ina ji a raina in har ban aure ki ba to tabbas zan shiga wani hali. Baki ta taɓe ta ce, da alama ba da gidan sarauta ka dace ba, da ɗan siyasa ka dace. To ni ko siyasar ce na ce ba na yi, ko ana yi dole. Kallonta yayi, sai dai yanzu fuskarsa ta nuna alamun jin haushin kalamanta. Mairo ta ci gaba, akwai wanda nake so, ba na ji akwai wani karin bayani da kake nema daga bakina. Tana faɗar haka ta juya za ta fita. Da ƙarfi ya jawo hijab ɗinta, jikin bango ya sa ta. Idanunta ne suka firfito, ya kalle ta ransa a ɓace ya ce, ba dai wanda kike so ɗin a gidan nan yake ba? Kai ta juya mai bata bashi amsa ba. Cikin takaici ya kara cewa, ba dai wanda kike so sunansa Abu Turab ba? Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, ko ma wane ne wanda nake so ɗin, ba na ji ya zama dole na sanar da kai. Hannu ya kai kamar zai kifa mata mari don har ta rintsa idanunta, sai kuma ta ji shiru. A hankali ta buɗe idanuwanta, kallonsa ta yi, hannuwansa ya ajiye sannan ya ce, Mairo, ko duk duniya za su haɗu don ganin ban aure ki ba, wallahi ni ne mijinki. In kuma har ni Abdulmajid ban aure ki ba, to wallahi duk duniya ba ɗa namijin da ya isa aurenki, sai dai in bana doron ƙasa. Kafin ta nemo amsar da za ta bashi, gani ta yayi ciki. Da kallo ta bi shi, ta ma rasa me za ta ce haka ta fito jiki a sanye. Jakadiya wacce ta zo wucewa don ta dawo daga duba Magajiya ta hango Mairo ta fito daga ɓangaren Abdulmajid, kai ta gyaɗa ta ce, abin har ya kai haka? Don dama an sha kawo mata gulmar an gansu. Wannan kenan. Hisham ne zaune a kilisar Magajiya shi kaɗai, sai dai kana ganin sa ka san tunani yake yi. Magajiya ce ta shigo cikin takunta, ta karaso ta zauna sannan ta kalle shi ta ce, yaya, na ɗauka na sanar da kai umarnin miƙewa in har zan shigo wuri ko? Kallonta ya ce, tuba nake Magajiya, hankalina ne ya tafi. Girarta ta ɗaga sama ta ce, a kiyaye. A ransa ya ce, ki jira hawan Abdulmajid mulki, lokacin ne zan kiyaye. Kallonsa ta ce, Abu Turab ya wargaza mana shirinmu na hukunta uwarsa. Hisham ya ce, ni kaina abin nan ya kona min rai. Murmushi ta ce, Abu Turab, Abu Turab, lallai na yadda jinin Abdulsamad na yawo a jininsa. Dole ne in zamo shiri na gaba, dole ne in za mu yi shiri na gaba sai mun shirya yadda ya kamata. Kallon ta yi sannan ya ce, ni Magajiya ina ganin kawai mu mika shi kabarinsa. Wani kallo ta buga mai ta ce, na ɗauka na faɗa ma baki sako. Ya ce, haka kike so to mu yi ta yin shiri yana wargaza mana. Har sai yaushe ne za mu ɗaura Abdulmajid akan mulki? Sai mun tsufa? Ko tsawa ta daka mai ta ce, yaya? Kallon ta yi tare da yin shiru ta ce, kana tunanin ni Magajiya, ni gimbiya Magajiya wacce mulki da takama da isa suka bi jini na, kana so ka ce ni wannan Magajiyar har wani yaro wanda na girmi uwarsa wanda aka haifa kwanan nan zai ci galaba a kaina? Kasa da kai ya ce, tuba nake ranki ya daɗe, ni ɗin wa? Ina na isa in ce haka, kawai dai gani na yi mutuwarsa ta fi sauƙi. Idanu ta juya ta ce, to na ce ban da kisa, sannan ina tunanin ya kamata Saifullahi ya kawo kuɗin gaisuwa in dai ba mu isa raba Turab da Bilkisu ba, dole ne mu nemi wanda yake da mukami a gwamnati saboda kuɗin.
Saboda kuɗi don neman taimakon nan gaba. Hisham ya ce, "To ranki ya daɗe, an gama." Miƙewa ya ya fito, yana fitowa ya bi ɗakin da harara ya ce, "Wallahi za ki san ni kike matsawa, duk 'ya'yan da kike takama da su na waye, daga Khadijan har Abdulmajid ɗin. Ki gama, wallahi sai ni ma na gasa miki aya a hannu. Wa kike da shi? Wa kike da shi da zai taimake ki? Har ni zaki dinga matsawa? Har ni zaki ce in miki, har ni zaki ce in mike dan zaki shigo?" Ƙofa yayi sannan yayi gaba. Magana talafa a gidan sarauta, yau take Juma'a, yau kuma Abu Turab ya shirya shi da Sabi'u don zuwa garin nan na Kano. Mai martaba ya sa an kawo kaya sosai wanda za su kai gidan. Wannan kenan. Sabi'u kamar jira yake su shiga mota. Suna shiga ya kalli Turab ya ce, "Mutumina, wai ta yaya basirar taimakon Magajiya ya zo maka? Gaskiya ka burge ni da ka nuna musu kai da su ɗaya ne." Abu Turab ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Baka kawo komai a ranka ba da aka ce ma ni ne na kawo mata magani?" Cikin rashin damuwa ya ce, "Sosai ma, abu ɗaya ne ya zo min, na tabbata kai ba ruwanka." Murmushi Abu Turab ya yi ya ce, "Damn, it's okay." Sabiu ya mai kallon mamaki ya ce, "Ban gane ba, ba kai ka kai mata magani ba?" "Ni ne mana." Sabiu ya ce, "Yauwa, sannan dan Allah ina da tambaya, wai wannan yarinyar menene tsakaninku?" "Yarinya wacce kenan?" Fara tuƙi yayi yana cewa, "Yarinyar gidan Waziri, wacce da na ɗauka ni take kallo, sai daga baya na fahimci kai take kallon tun kafin idanunka su dawo gari." Kallonsa Abu Turab yayi, sai dai ya kasa cewa komai don tabbas kasan zuciyarsa begen Khadija yake yi, don ranar ya tabbata da ɓacin rai ta tafi. Duk yanda ya so ya tsani yarinyar, abin ya ci tura. Sabiu ne ya kalle shi, gani ya yi Abu Turab ya yi saurin mai da kallonsa jikin window. Sabiu ya ce, "Yauwa Khadija, na tuno sunan dai, sai da na tambaya saboda gulmar da ke cikina." Abu Turab ya kwantar da kansa jikin kujera, ya lumshe idanuwansa ya ce a hankali, "Wacce ya kamata in tsana, sai dai lokacin da na ɓata mata rai nake jin zuciyata na zafi." A hankali yayi maganar wanda Sabi'u sam bai ji ba. Ya dai san magana yake, sai dai bai san me yake cewa ba. Hakan ne yasa ya ce, "Me kace?" Abu Turab bai buɗe idanuwansa ba ya ce, "Ba komai." A zuciyarsa ya ce, "Allah ka cire mata sona, ba zan taɓa addu'a ko da na sani akan san da nake mata ba, don ko da a ce za a mai da hannun agogo baya, na tabbata I will feel for her, I will always pray for her happiness." Sabiu ganin kamar baya son magana yasa ya ɗan yi shiru can ya ce, "Mutumina, ni kan daga waya ne kuka ɗinke da Gimbiya Bilkisu?" Abu Turab ya buɗe idanuwansa ya ce, kai dai ka san Abu Turab ya buɗe idanuwansa ya ce, "Kai dai kana son ka ji gulma. Ko ma menene muka yi, menene damuwarka?" Sabi'u ya yi dariya ya ce, "Wallahi ka yi babban tunani. Kun bala'in dacewa da Bilkisu. Tun ran da na ganta na san to malamin haɗaka, na san jin gulmar soyayyar da bata shafe ka ba. Wai ni Sabi'u, kai yaushe za ka yi aure ne?" Turab ya katse shi daga maganarsa. Sabi'u ya yi ɗan ajiyar zuciya ya ce, "Laifinka ne, da ka rufe ƙofa, ai da ka bari amma kanwa da ba haka ba." Turab ya girgiza kai kawai, bai ce komai ba, sai murmushi kawai da ya yi. Sun ɗan yi nisa ba tare da kowa ya ce komai ba. Can kuma Sabi'u ya ɗan ci gaba da jansa da hira haka jifa-jifa. Bayan sun isa garin Kano, mai martaba sarkin Kano ya sa an gyara musu ɓangaren da suka zauna wancan karan. Shamaki ya zo ya musu iso, sai da ya tabbatar an kawo musu komai na buƙata sannan ya tafi. Wannan kenan. A Zaria kuwa Magajiya zaune a ɗaki, Abdulmajid na kasanta. Cikin muryar takaici take cewa, "Abdulmajid, wato kai baka da kishi ko? Baka son darajar kanka ba ko? Kana kallon Abu Turab ya tafi Kano gun Gimbiya Bilkisu, amma kai ko a jikinka. Wai me yasa ne sam kwanan nan Baka abin da zai amfane ka. Fuskar Abdulmajid a haɗe ya ce, Umma, to ya kike so na yi? Kina gani dai mai martaba ya fifita shi a kaina. In ba haka ba, ta yaya ban yi aure ba ya nemi ma ƙanina aure? Magajiya ta mai wani kallon takaici ta ce, wannan matsalar ka ce, duk da ina da takardar da take na shaidar amincewa da yardarsa akan kai ne zaka gaje shi, sai dai a koda yaushe zuciyata da hankalina sun kasa kwanciya. Na san Abdul Samad sarai zai iya yin yanda takardar za ta zama ba ta da amfani nan gaba. Don haka dole ne mu nemo mafita, kai ma wacce take 'yar mulki. Abdulmajid ya ɗago da sauri ya ce, Umma, ki taimaka, ki bar zancen wannan auren na 'yar mulki. Ni Mairo nake so 'yar gida. Kamin shiru ko sai na kifa mamari. Kana tunanin na sha guba saboda in ji wannan shirmen naka ne? Shiru Abdulmajid ya yi kansa na kasa, ta ci gaba. Ina sane fa da duk abin da kake yi a gidan nan. Kar in kuskura in kara jin an ce min ma an ganka da wannan yariyar. Abdulmajid ya ɗago ya kalle ta. Idanuwansa sun yi jajir ya ce, amma Umma, ba kya ganin auren Mairo zai taimake ni? Kin fi san yadda mai martaba yake son Barde. Ba kya tunanin zai ji takaicin raba su? Kallonsa ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, lallai Abdulmajid, da gaske son Mairo kake yi. Tunda har tsara ni kake yi, to ni na ce ba na so. Fuska ya haɗa sannan ya yi kasa da kansa. Wani kallo ta mai ta ce, tashi ka ban wuri. Miƙewa ya yi da sauri kamar dama can jira yake yi. Gimbiya Bilkisu tana zaune a ɓangaren Fulani. Lalle aka saka mata tana jiran ya bushe. Munira ta shigo da gudu tana ce mata, Umma, Bilkisu ya iso. Sam bata kula da Fulani ba, bata kuma kula da Bilkisu da ke ta mata alama da ta yi shiru ba. Tana gama faɗar haka ta kalli Fulani da sauri ta sauke bakinta ta ce, Inna, barka da warhaka. Ta karasa maganar tana zama a gefen Bilkisu. Bilkisu ta harare ta sannan ta ce, Munira, Musin ɗin ya iso? Sunan kanin Munira ne. Munira ta kalle ta alamar rashin fahimta. Bilkisu ta harare ta, hakan yasa ta yi saurin cewa ya iso. Fulani ta saki murmushi ta ce, Bilkisu, a yi maza a cire lalle a je a kimtsa kafin Musin ya iso. Yau dama ai na san domin Musin aka yi lallen. Ta karasa maganar tare da miƙewa ta yi ciki. Bilkisu ta rufe fuska da bayan hannunta don ta san mahaifiyar tata ta fahimci me suke nufi. Tana shigewa Bilkisu ta harari Munira ta ce, ba waƙafi ba alamar tsayawa, baki kalkalkal baya iya wasafa zance. Wai ke in kina magana ba kya kula da mutane ne da ke zaune? Baki Munira ta turo ta ce, ni murna ne yasa wallahi san ban ma kula ba. Bilkisu ƙara hararta ta yi tana murna, dan kina murna sai ki sa a gane komai. Munira ta turo baki tare da kumburo fuska. Bilkisu ta ce, na daina ma haɗawa da ke. Munira ta yi kamar za ta yi kuka. Bilkisu ta ce, je ki dubo to ki ga ko akwai wani abu da suke buƙata. Munira cikin zakwaɗi ta miƙe ta yi waje. Bilkisu ta yi murmushi tare da yin kasa da kanta. Abu Turab ya yi wanka, sun yi sallah, wannan suka zauna cikin abinci. Sabi'u ne ya ce, Turab, jiya ai mun sha hira da babanmu. Na tausaya ma mahaifinka wallahi. Turab ya mai kallon tambaya sannan ya ce, na me? Sabi'u ya ce, ya daɗe bai samu haifuwa ba, har fa ya fitar da rai da samun haifuwa. Abu Turab ya kalle shi sai dai bai ce komai ba. Sabi'u ya ci gaba. Magajiya fa har ƙasashen waje ta fita saboda neman magani amma ba labari. Sai daga baya kawai aka ce ciki gare ta. Kuma fa ina ji sai da cikin ya kai wata 3 sannan ina ji ita ma ta sani. Kallonsa ya yi cikin rashin kulawa ya ce, lallai. Sabi'u ya ce, ka san abin dariya? Abu Turab ya kalle shi. Duk fa farko wai mutane da yawa ba su yarda da cikin ba, har shi mai martaban. Abu Turab ya kalle shi ya ce, ban gane ba. Sabi'u ya ce, ka san magajiya kowa ya san yadda take son ta haifu, shi yasa mutane suka yi ta zargin ko ta faɗa ne ba wai gaske ba ne ba. Abu Turab ya miƙe ya ce, lallai ka ce sai da ta haifu suka yarda. Ya yi maganar cikin salon rashin damuwa da kuma gamsuwa da labarin. Sabi'u ya sa dariya ya ce, shi yasa Ran da aka haifi Abdulmajid, ai an yi murna wai kamar ba gobe. Baki Turab ya taɓe, a ransa ya ce, ni kuwa sanda aka haifin mutane fiye da rabi bakin ciki suka yi, wasu ma tunanin hallaka jaririn yaron suka yi. Ciki ya shiga don zuciyarsa ta karaya da tunowa da wahalar da mahaifiyarsa ta sha. Kwafa ya yi da ya tuna sharrin da suka ma mahaifiyarsa, tabbas dole ne ya sa tun a duniya a hukunta shi. Miƙewa ya yi ya ɗauko turare ya fesa, ya sa hularsa, ya ɗauko takalmi ya saka. Ya yi kyau sosai da sosai. Yana fitowa Sabi'u ya ce, kai ango, gaskiya yau ina ji sai na rufe ƙofa don bana jin Gimbiya za ta barka ka taho. Ko dai in aika ma da bargonka can ne, don bana ji ana son rakiyata. Turab ya kalle shi ya ce, ba sai ka aika min da bargo ba, ai ita ma tana da shi ɗan rainin hankali. Ni ta so mu je ka raka ni. Sabi'u ya miƙe yana dariya. A can gidan Waziri kuwa Khadija tun ranar ko waje bata sake waiwaya ba. Kullum tana ɗaki, abin duniya ya dame ta. Takaicinta ɗaya yanda zuciyarta ta matsu da son ganin Abu Turab. Jakadiya ce ta zo don kai su inda aka tanada don ganawarsu. An ƙayata gurin sosai, gun kamar rumfa yake. Salo da ƙayata gun da aka yi duk yadda ka so da kar ka nuna ƙauyanci, to lallai fa sai gun ya burge ka. Gashi sai hayaki na turaren wuta ne ke tashi. Sabi'u cikin mamaki yake kallon gun, ya kalli Abu Turab wanda shi kansa abin ya kayatar da shi, ya ce, kai gunnan ya burge ni, amma dai ba dan kai aka shirya gunnan ba ko? Abu Turab ya kalle shi ya ce, kai kuma sarkin zuga-zugi, to kar dai ka wuce makaɗi da rawa. Sabi'u ya ƙara shan mamaki ne a sanda ya ga yanda aka saka irin kafet ɗin ɗan tumtum a gun, sannan aka jera kayan ciye-ciye kala-kala. Ya jinjina kai ya ce, Turab, da alama gaisawa kawai za mu yi da Bilkisu, bana ji an yi wannan shirin don mu biyu. Cikin gatse Turab ya ce, gaisuwar ma sai ka hakura. Sabi'u ya ce, a lallai Turab, abin ba kara, to bari in je waje in tsaya, in ya so in kun gama ganawar na shigo daga baya ma gaisa. Turab kai kawai ya girgiza ya juya da niyyar mai magana ya ga baya nan. Ɗan tsaki ya ja kaɗan ya ce, Sabi'u kenan. Zama ya yi a gun da aka shirya domin sa, irin zama na manyan 'ya'yan sarki. Sai da ya yi minti 15 da zama sannan wani daddaɗan kamshin turare ya bugi hancinsa. Cikin isa da takama take takowa, tafiya take yi irin ta kasaitattun mata masu mulki. Bai ɗago ya kalle ta ba, haka ita ma ko da ta shigo kallo ɗaya ta masa ta ci gaba da takunta. Har sai da ta iso gun da za ta zauna sannan ya ɗago ya kalle ta, ita ma a lokacin ta kalle shi. Tabbas yarinyar tana da kyau, balle yau da ta yi shiga mai kyau sosai sannan ta yi kwalliya haka. Wani sassanyen murmushi ta sakar masa, shi ma dai murmushin ya maida mata. A hankali ta zauna sannan ta umarci bayinta da su fita. Shiru ne ya ratsa gun kafin cikin muryarta mai daɗi ta ce, barka da isowa Yarima Turab. Kallonta ya cikin yarda da amincewa ya ce, barkanki da isowa Gimbiya Bilkisu. Murmushi ta yi sannan ta ce, ka daɗe a zaune ko? Ya zama dole ai in jira ki tun da haka tsarin yake. Sannan ba wani daɗewa na yi ba. Bata ce komai ba sai shiru da suka sake yi. Kanta na kasa, bata yi zato ba sai ji ta yi ya ce Bilkisu. Yanda ya kira sunanta sai da ya sa ta ji wani yar a jikinta. Ɗagowa ta yi a hankali ta kalle shi, idanunta sun canja zuwa salon soyayya. Murmushi yayi ya ce, na ji daɗi da yanda kika amince da ni. Idanunta ta lumshe sannan ta buɗe su ya ci gaba. Ban taɓa zaton za ki yarda da ni haka ba, duba da rashin sani na da kika yi, tunda haɗuwar mu ɗaya ne tak da ke. Nan ma dai idanuwanta ta ƙara lumshewa ta buɗe, ya ce, a wannan lokacin da na sa ma raina tabbas za ki zama mace ta gari a gun duk wanda kika aura. Sannan na yaba sosai da yanda kike da tunani. Murmushi ta sake sannan ta mai da kanta ƙasa. Hannayenta ta haɗe su gu ɗaya tana murza zoben hannunta da ɗaya hannun. Har ya ɗauka ba za ta yi magana ba sai ji yayi ta ce, I can feel the pain that hide behind Your smile, Turab. Ɗagowa ya kalle ta, sai dai jikinsa ya yi sanyi. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Me za ka ce game da ni?" Kallonta ya kallo mai alamar tambaya, kanta ta ɗan karkatar ta ce, "Ka taɓa sanin Fulani ba ita ta haife ni ba?" Idanunsa ne suka firfito alamar mamaki ta ce, "Ban san ta ba, ban san ya kamanninta suke ba. Tana haifata a gun Allah ya mata cikawa." Tausayinta ne ya ji ya kama shi, idanuwanta ne suka ɗan cicciko ta ce, "Kar ka kallon da fuskar tausayi, Turab. I am okay, tun da daɗewa na cire son ganinta a raina. Sannan ina ganin in har na nuna damuwata akan mahaifiyar da ta haifen ya Fulani, wato mahaifiyata ta yanzu, yaya za ta ji?" Allah sarki, wannan kenan. Kin ɗan ban tausayi, don haka zan dakata. Kuma haɗa ɗaya na da uku don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma. Ko ta lafiya.